Sai ya zo kuma shi bai tambayi waɗanda suka san yadda matsalar take ba. Sannan ku fa gane, gwamnatin da take jami'an tsaron nan nata ne. Su suka yadda daga cikin hanyar da zai taimaka ƙasar nan ta zauna lafiya akwai waɗannan wa hanyoyin. Kuma mun rantse da Allah, mu a matsayin da'awar mu da bai cikin tsarin ta yin fito na fito da shugabanni, nauyin da aka ɗora mana dan wace hanya za mu bi a samu sauƙi. Yau in gwamnati ta ce ba ta buƙatar aikin nan, wallahi mun ajiye shi. A yanzu da take buƙatar a bi hanyoyin dan a zauna lafiya, doka ce ƙasa kenan ta yarda da ita, ba cin amanar ƙasa ba ne. Sai ran da ta ce ba ta buƙatar aikin, in an ci gaba da yi a lokacin ya zama haramtaccen wa. Amma yanzu ba haramtaccen aiki ba ne a doka. Sai wani ya zauna shi ba jami'in tsaro ba kuwa ba, kawai abin da ya iya shi kenan ya ta surutu. Maimakon da za mu yawaita addu'o'i da yawan waɗannan maganganun, da ya fi mana alkhairi sama da maganganun da mutane suke zauna suna yi. Saboda haka mu yanzu abin da muke buƙata, wannan aikin yadda za a yi a ceto al'umman nan. Wani lokaci abin da muka fahimci matsalar yanzu kamar alaƙan ɗa da uba ne. Akwai lokacin da yaro zai taso, akwai abin da yaro yana fuskantar matsala, amma uba zai ƙyale shi ba don kuma don ya zama mutum. To mutanen da ke cikin gari suna rayuwa, in muka biye musu, to al'umman mu gaba ɗaya sai an zo an rusa yankin nan. Ka je ka gani a wayannan area inda mutanen ke rayuwa fa, wayannan mutanen bas wallahi wani bai san wani shugaban ƙasa Tinubu ba. Su wayannan su ya sani a matsayin su ne shugabanni, a wajen su yake karɓar umarni da hannu. Kai sai da ta kai fa hatta tsakanin rigingimun aure suna shiga. In matarka na da complaint, sai ta je ta kai musu ƙara. Sai a zo a sa a nemi guri, a sa kujera, a yi shimfiɗa, sai a karanto wani laifi kai. Kaga in ka.